Abin da ya faru, magana ce wadda wani daga cikin manya-manyan bishop na Catholic ya yi, ita ce ta janyo wannan magana. Shi wannan bishop shine Archbishop na Makurdi Diocese, shine Archbishop na Makurdi ko kuma Benue Diocese suke kira ne, ko dai Makurdi Diocese ko Benue Diocese, ban san wanne suke kira ba, amma dai shine Archbishop na Benue ɗin. Sunan shi Wilfred Chipa Anagebe. Chipa ba na Cika na sunayen Igbo ba, Chipa, C I C H I K P A. To, ranan 12 ga watan uku na wannan shekarar da muke ciki, aka tara mai conference na majalisar wakilai da na majalisar dattijai na Amerika, ya musu jawabi. A cikin jawabin sai ya faɗi cewa ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya, ana ƙona cocina a arewacin Najeriya, sannan kuma ana hana su noma a arewacin Najeriya. Abin da ya faɗa na kashe Kiristoci, ba wanda zai ce ƙarya ne an kashe Kiristoci, amma an kashe Musulmi fiye da Kiristocin da aka kashe. Misali, Boko Haram, waɗanda suka fi kashewa Musulmi ne fiye da Kiristoci. In ka dawo kan bandit, waɗanda suka fi kashewa Musulmi ne sama da Kiristoci. In ka dawo kan waɗannan Lakurawa da suka zo, su ma waɗanda suka fi kashewa Musulmi ne sama da Kiristoci. Saboda duk waɗannan jihohi da wannan abu ya faru, da jihar Borno, da jihar Sokoto, da jihar Zamfara, da jihar Katsina, su ne waɗanda waɗannan matsaloli suka fi tsananta. Dukkansu Musulmi ne fiye da kashi 90 da kaza cikin 100. Saboda haka wannan abu ne a fili. To amma abin da ya faɗa, ana kashe Kiristoci, haka ne, an kashe Kiristoci, amma ba ana kashe Kiristoci ba, domin akwai bambanci da an kashe da ana kashewa. In ana kashewa, to tamkar su bandit ɗin nan da Boko Haram ɗin nan da Lakurawan nan ba sa kashe kowa sai Kiristoci. Wannan ba gaskiya ba ne. Amma an kashe Kiristoci, eh, haka ne, haɗe da Musulmi, kuma Musulmin ma sun fi yawa. In an kashe mutum 100, to za ka iske an kashe fiye da mutum 90 Musulmi ne. Kiristoci da za a samu guda 10 ne. Amma ala ayyi halin, ba muna goyon bayan ko kashen kowa ba ne. Ba ma goyon bayan kisan Musulmi, ba ma goyon bayan kisan Kirista, ba ma goyon bayan kisan kowa. An fahimta? Shi Trump da ya wannan magana, mal'unin fi duniya wal ahira, shi da ya wannan magana cewan za a kama Najeriya hari, za a yi kaza, za a yi kaza, su waɗannan su Ted Cruz da waye, duk waɗannan shaidanan sanatocin da suke tare da shi. Abu biyu ne yasa su suke yi. Na ɗaya, zaɓuɓɓukan sanatoci na tsakiyar zango ya kusa. Suna so su yi maganganu a nuna cewa su suna motsi a duniya, ana ji, suna ƙoƙarin ƙwato ma Kiristoci haƙƙinsu ko wani abu don su samu nasara. Abu na biyu kuma, in aka ɗan samu wani abu aka ba su, za su yi ta yaɗa ƙaryar duk da suka ga dama. Saboda haka wannan magana a wannan fuska kenan. A fuskar mu, mu Musulmi, ya kamata mu san wallahi babu yanda za a yi ka ba da bashin wani abu a biya ka ƙasa da wannan, ko kuma ka shuka wani abu a baka wani abu ya fito daban da wannan. Kama tadinu tudanu. Yanda ka bayar da bashi, yadda ka bayar haka za a biya ka ko? Lokacin da a nan arewacin Najeriya mun sani, mun tabbatar, a nan Zaria a kan idonmu aka zo aka kashe fiye da mutane 3,000 a cikin kwana 2 ko kwana 3. Tsakaninmu da Allah, waɗannan mutane 3,000 da aka kashe a wannan lokacin, a duniya akwai wata ƙabila da za a kashe mata mutane masu yawan wannan a irin wannan lokaci ta yi shiru? Duk duniya a gaya min inda za a yi haka. Da aka kashe waɗannan mutane fiye da mutum 3,000 a Zaria a Gyallesu, kowa na gani. Bidiyo ya ta yawo ana kama hannunsu, Ana yanke yatsunsu, ana cire zobe. Waɗannan yaran da suka ringa kama hannun waɗanda aka kashe a Gyallesu suna yankewa suna cire zobe, 'ya'yan Kiristoci ne? Wallahi ko ka so ko ka ƙi, 'ya'yan Musulmi ne, ko 'ya'yan Musulmi Ahlus Sunna, ko 'ya'yan Musulmi 'yan ɗariƙa, ko ma 'ya'yan Musulmi ko ma wani iri, 'ya'yan Musulmi ne dai, ba Kiristoci ba ne. A sanda aka yi wannan kisan kiyashi na Gyallesu, shugaban ƙasa Buhari musulmi ne. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Janar Monguno, musulmi ne. Shugaban sojojin ƙasa wanda suka yi wannan kisan kiyashin musulmi ne. Gwamnan jihar Kaduna musulmi ne. Ministan tsaro musulmi ne. Duk waɗanda suka yi grouping aka yi wannan, shugaban ma jami'an tsaro na farin kaya musulmi ne. Amma mutane suka goyi bayan kisan waɗannan mutane, suka goyi bayan zubar da jinin waɗannan bayan Allah, saboda me? Akwai bambancin fahimta. Shi kenan, kaka daɗa kaka raga. Waɗannan mutane da aka kashe, muna tsammanin jinin ya tafi a banza? Wallahi ba zai tafi a banza ba, dan Allah baya zalunci. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk waɗanda ake kashewa da na bandit ɗin da waɗanda ake kashewa na Boko Haram da duk wannan ta'addancin da ake yi, inda za ka tambayi Jama'atu Nasril Islam a baka list ɗin mutanen da aka kashe da sunansu da ranakun da aka kashe su da inda suka fito da next of kin ɗinsu wanda za a iya tuntuɓa, wanda ya majibincin al'amarinsu, wallahi ba za ka samu ba. Ba mu da document akai. Tun daga kan sultan har ƙasa ba wanda ke document akai. Amma abokan nan na zaman mu, ko mun so ko mun ƙi, Kiristoci, duk wanda aka kashe nasu is documented. Akwai sunan shi, akwai abin da ya kashe shi, akwai aikin shi, akwai waɗanda majibinta al'amuransu, akwai inda aka kai shi, komai suna da shi. Mu an ban mu sai dai yau idan akan wani ɗan siyasa wani malami ya faɗi wani abu da wani ɗan siyasa ya na zalunci, mutumin da bai ma san komai a harkar addini ba shine zai fito ya zage shi, ya ce mai mutunci.